Masu kallon mu, barkanmu da warhaka, sannunmu da saduwa da ku a cikin shirinmu na Farfajiyar Mata, shirin da ke zuwa muku a wannan shirin na Farfajiyar Mata TV, shirin da yake duba game da abubuwa da suka shafi mata da maza da ma abubuwa na yau da kullum waɗanda suke faruwa a cikin al'umma, da suke faruwa a cikin al'umma ko a cikin mutane, abubuwa da suke faruwa muna magana duka a kansu domin jawo hankalin ‘yan uwa maza da mata su san halin da ake ciki a cikin wannan duniya tamu. To yau ma za mu yi magana ne game da abin da ya shafi rikicin da yake faruwa tsakanin shi Usman Soja Boy da aka fi sani da Soja Boy kenan, da kuma shi Malam Sani Yahaya Jingir, shugaban ‘yan Izala kenan na ƙasa, da kuma shugaban ƙasa Bola Asiwaju Ahmad Bola Tinubu. To ana ta cece-kuce daga duk masu bin kafafen sada zumunta na social media. To ga su nan dai ana ta fama da abubuwa. Kafin mu shiga cikin shirin ku ji yadda ta kaya, idan yau ka taɓa shigowa cikin channel ɗin namu, da Allah a daure a yi mana subscribing, a yi mana liking, a yi mana share, a yi mana comment domin ƙara mana ƙarfin gwiwa, kuma a danna mana ƙararrawar sanarwa inda da zarar mun ɗora sabon abu kai tsaye zai zo gare ku. To shi wato Usman Soja Boy ya yi maganganu, ko mu ce ya ƙalubalanci, ya kuma faɗi baƙaƙen maganganu ga shi Sani Yahaya Jingir kenan, saboda abin da ya ce shi Sheikh Sani Yahaya Jingir yana goyon bayan Bola Ahmad Tinubu game da cewa a zaɓe shi a zaɓen 2027 da za a yi, wato ya yi tazarce kenan, ya yi hawa biyu. To Soja Boy ya ƙalubalance shi ne akan matsalar tsaro da halin talauci da ƙuncin rayuwa da mutane suke ciki, amma duk da haka shi malamin ya rufe idanunsa, ya ce a kuma zaɓar Bola Ahmad Tinubu. Abin da ake ganin cewa kamar malamin ya siyasantar da kansa kenan, shi ma ya zama ɗan siyasa tunda yake goyon bayan wannan al'amari cewa a zaɓi Ahmad Bola Tinubu, ga rashin tsaro kuma da ake fama da shi, ana kama yara har cikin makarantu, ana zuwa ana wannan ɗinsu, ga janaral na soja ma guda da aka kama shi, shi ma aka kashe shi gabaki ɗaya, ya mutu har lahira. To da abubuwa makamantan irin waɗannan waɗanda ake ganin cewa bai kamata a matsayinsa na malamin addini yana irin waɗannan abubuwa ba, har ya ce a zaɓi Bola Ahmad Tinubu a cikin zaɓe na gaba. To shi Usman Soja Boy yana ganin wannan bai kamata a kira shi malami ba a cewarsa, kamar yadda ya ce. Ya yi kuma wasu zage-zage da waɗansu abubuwa dai za mu ce wanda mu ba za mu ce za mu faɗe su kai tsaye ba dai. To Allah dai Ubangiji ya ganar da wanda ya kauce hanya, kuma Allah Ubangiji ya kawo mana ɗaukinsa da agajinsa. Allah ka zaɓa mana shugabanni na gari. Idan kun ji daɗin bidiyon mu, to da Allah ku yi mana subscribing, a yi mana liking, a yi mana share domin waɗansu ma su amfana, kuma a danna mana ƙararrawar sanarwa inda da zarar mun ɗora sabon abu kai tsaye zai zo gare ku. Muna godiya da kallon wannan channel na Farfajiyar Mata.